Akan shi wannan baƙon Kirista da ya zo, ɗan America soja, da ya zo da sunan wai ya zo ya yi wa'azi ko ya zo ya kawo taimako, amma yana kawo rikici a cikin Musulmi da Kiristoci domin su kashe junansu. Ya zo ya haɗa baki da wani waton pastor ko dichotomy ake ce mai ko dichotomy, ban riƙe sunan ba, wani wanda ya ce shi tubabben armed robber ne da sauransu. Ya zo ya haɗa kai da shi, ya shiga runhatai don ya kawo rikici tsakanin Musulmi da Kirista, musamman akan abin da ya faru a Jos, Rukuba, anguwar Rukuba, wanda 'yan bindiga suka zo suka kashe mutane. He used that as an opportunity, and he may even be the first suspect that committed that kind of atrocities or incited the people or came with his own bandit to kill the people, and both Muslims and Christians were killed in Rukuba. Da Musulmai da Kiristoci ne aka kashe a nan Rukuba. Amma this resulted to other killings. Kuma na ga lokacin da ya tara Kiristoci yana instigating ɗinsu, yana ingiza su su tashi su yi tashin hankali a kashe wai Musulmi. To in sun kashe Musulmi, su ba a kashe su? If they kill the Muslims, are they not going to be killed also? And later he will fly and leave the country. You know? To ya zo da wata aya wadda na fara bayaninta, kuma na ce zan kawo kwatankwacinta a cikin Bible ɗinsu. In chapter 9 verse 29, where Allah says, a cikin Suratul Tauba aya 29, bai ko kawo aya cikakkiyarta ba, kuma ya murƙushe ayat, ya faɗi abin da ya kaso ya faɗa ga baki ne. Wai Allah ya ce Musulmai su tafi su kashe Kiristoci. Haba, how many Christians do we have in the north? Muna da Kiristoci da dama a arewacin Najeriya. They live peacefully. Some families even, you have both Muslims and Christians. Ga wasu iyalai ma akwai Musulmai da Kiristoci. Living peacefully in that house, the same family. They are living peacefully. A nan Sokoto muna da churches sun hi 300. The Christians are living peacefully with the Muslims. Kiristoci na zaune lafiya da Musulmi. In our business centers, most of the business centers, you go to, you know, Upper Road, you go to Hajiya Halima, you go to Ahmadu Bello Way, you go to so many other areas, even in Mabera, you go to Old Airport, you go to Tamaji, where you will see that the Christians are living there predominantly. Kiristoci da dama suna zaune lami lahiya. They rented the houses of the Muslims, the shops of the Muslims, the lands of the Muslims. Suna zaune da Musulmai, and most of them are working interwovenly. Kuma suna aiki da Musulmi tare. Wasu Musulmai sun ɗauke su aiki, wasu kuma Kiristoci sun ɗauki Musulmi aiki. They are living peacefully. And during a conference organized by the government, both the Muslims and Christians are invited for peace and conflict resolution. Kuma gwamnati ta kira Musulmi, ta kira Kiristoci, a yi tattauna yadda za a zauna lafiya. That is what is happening in Sokoto. Even the Archbishop, one of the greatest archbishop in Africa, in person of Matthew Hassan Kukah, is living here peacefully in Sokoto State. And he is always being recognized, not only by the ordinary Muslims, even by the Sultan and our government. They are living peacefully. No harm, no qualm, no quarrel. So if the verse he quoted from the Quran is commanding the Muslims to go and kill the Christians, do you think that all of them will exist here? In ayar da ya jawo tana nufin Musulmai su tafi duk inda suka ga Kirista su kashe, kana ganin akwai Kiristan da zai zauna Sokoto or even in Kano? You go to Sabon Gari in Kano, or even in Zamfara, even in Kebbi here, or in most of the Muslims dominated areas. So that is not the meaning of the verse. And that is not the application of that particular verse. I have explained it in my first video. Na yi bayaninta ga bidiyo ɗina na farko game da wannan aya, amma yanzu zan sake janta ga bidiyo na biyu. You know, Quran chapter 9 verse 29. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. Fight against those who do not believe in Allah and they do not believe in the reality of the hereafter. Ka yaƙi wa'annan, ku yaƙi wa'annan da ba su yadda da Allah ba. Mushrikai kenan, masu bauta, sun haɗa addinin su da shirka. And they do not believe in the reality of the hereafter. Kuma ba su yarda da tashin alkiyama ba. Kai kana cikin su? Are you one of them? They neither believe in God nor believe in the hereafter. Kuma ba su yarda da tashin kiyama ba. Which means, who are they? Are they really the followers of Jesus? Are they really the followers of Moses? Are they really the followers of the scriptures? ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. And they do not make unlawful what Allah and His Messenger had made unlawful. Kuma ba su haramta abin da Allah da manzo ne sun ka haramta ba, sai dai su halatta shi. They are always, you know, they are always revolting against the Almighty God. Whatever Allah permit, they will dispermit it. And whatever He made unlawful, they will not make it unlawful. Duk abin da Allah ya haramta, su ko sai su halatta shi. Duk abin da Allah ya halatta kuma sai su haramta shi. Whatever Allah and His Messenger made unlawful, they will make it lawful. And whatever He made lawful, they will make it unlawful, which means that they have come in order to fight both Allah and His Messenger and His religion. They always commit atrocities on the surface of the earth. Suna aikata ɓanna a doron ƙasa. They made alcoholic drink, prostitutions, adultery, fornications, gambling, kidnapping, killing, and all other kind of atrocious and satanic activities as lawful. Duk wata ɓanna ta shaiɗan sun halatta ta. And they were living at Medina, and they were living under the protection of Islamic government. Kuma suna ƙarƙashin daula ta musulunci in Medina and committing this kind of atrocities. They live under the protection of Islam and they refuse to pay the levy. Kuma ba su biyan haraji. ولا يدينون دين الحق. And they do not permit or follow or establish the true religion. Kuma ba su bin addini na gaskiya. Addinin da Allah ya tabbata, addinin annabawa, the religion of all prophets, including the teachings of Jesus. But they call themselves Christians, they call themselves Jews. You know, they do not pay the levy for their protections and the enjoyment they used to have from the Islamic Developmental Project, da kuma jin daɗin da suke yi na ayyukan musulunci, ba su biyan haraji. They revolted against the Islamic government. And Allah commanded the Muslims, the Islamic egalitarian system of government, to fight against them. The fighting, that is to warn them, to call them that they have to comply. No, Islam is not telling them that they must abandon their religion and become Muslims. La ikraha fid dini. Musulunci ba yana cewa wai ya tilasta musu su shigo musulunci ba. No, no compulsion in Islam whatsoever. Allah does not command any person to force anybody person to accept Islam. Allah bai yadda wani ya tilasta mu wani wai sai ya musulunta ba. It's against Islam. La ikraha fid din, no compulsion in Islam. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiriyar su ba ga hannunka take ba, amma Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha.
If we wish, each and every soul will be given his own portion of guidance, but everybody has been given his freedom of choice. من الذين أوتوا الكتاب, from among the Jews and the Christians, from among them. Not all of them. No, those that refuse to comply. حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون, until they give out the jizya. Sai sun ba da jizya, tax. The annual tax collection, they have to comply with it because they are living under an egalitarian Islamic government and they are enjoying the atmosphere and the protections and the Islamic developmental project. Duk suna amfana cikin wa'anga, saboda haka za su biya haraji. It does not mean that if you are living under an Islamic government or an Islamic state, you will not contribute anything because you are not a Muslim. No, you have to contribute for your own protection. Nobody will compel you. Islam will give you that protection. Musulunci zai baka wannan kariyar. Kada a taɓa kayanka, kada a taɓa 'yancinka. To dole ka biya haraji ta zama ƙasa. وهم صاغرون, and they feel subjected and humble before the Islamic government, kuma su zama ƙasƙantattu, kuma su yadda cewa lalle suna ƙasa ga gwamnatin musulunci. Dole su biya. That is just the meaning of the verse. So do you think that if the Muslims should portray, you know, and understand this particular verse the way and manner Alex Ebe understood it, in musulmai har sun ka fahimci wagga aya yadda shi wanga Kirista ya fahimce ta, har yake faɗi, yake gutsure ta yana faɗi, akwai wani Kiristan da zai zauna Sokoto ko Kano? Even in Saudi Arabia, we have Christians living in Saudi Arabia, in Riyadh, in Jeddah, in some other towns in Saudi Arabia. They were doing their works, one work or the other. The only place they were not allowed to enter is Mecca and Medina. But they were living in the neighboring towns. We have Christian pilots going to Riyadh. They have hotels where they lodge. We have them in Jeddah. We have them in so many other places. Muna da su. Kiristoci da masu tuƙa jirgin sama suna da hotels ɗin da suke sauka. So the militant Alex Babe misinterpreted this particular verse and misquoted it in order to incite the Christians against the Muslims or to incite the Muslims against the Christians. Yana da hannu cikin tashin hankalin da aka yi a Jos. To let us see what the Bible says. Bari mu ga abin da shi ko Bible ya faɗi about the Christians that refuse to serve and worship the Almighty God and start worshiping the image of their own imagination or the God of their own imagination. What does the Bible say? Bari mu ga abin da Bible ya ce ga Kiristoci da Yahudawan da ba su bauta addini na gaskiya, wato ba su bauta Ubangiji Allah na gaskiya, suna bautar wani Allah ko kuma suna aikata alfasha. Mi Bible ya ce a yi musu? Gashi zan karanta. I want to read from Deuteronomy chapter 13, from verse 5. Deuteronomy chapter 13, from verse 5 to 16. Maimaitawa Shari'a Sura 13, aya 5 zuwa aya 16. I want to read. The prophet who tries to lead you astray must be executed. Idan aka samu wani mai ikirarin annabta ko mai da'awa annabta ya ce shi annabi ne, just as we have so many so-called prophets in the Christendom, kamar yadda muke da wasu wai su annabawa ne a cikin Kiristoci, wanga ya ce shi annabi ne, Prophet Samuel, Prophet this, Prophet this, Prophet Joshua, Prophet this. Sai suka yi ƙoƙari su karkatar da ku zuwa ga bautar wani Allah, su karkatar da ku. Must be executed, ku kashe shi. Duk wanda ya nemi ya karkatar da ku daga hanyar Allah. For he has attempted You know, for he has attempted to foment rebellion against the Lord your God. Domin ya yi ƙoƙari ya yi tawaye ga Ubangijinku Allah. Ya sa a yi tawaye, ya yi tawaye kuma ya sa ku yi tawaye ga Allah. Who brought you out of slavery in the land of Egypt, wanda ya fitar da ku daga ƙasar bauta a ƙasar Masar. By executing him, you will clear out the evil from among you. Idan kuka kashe shi, za ku fitar da wannan annoba daga cikinku. Kaji Bible ya ce wanda duk yayi ƙoƙarin ya kawar da kai. The Bible says anyone that try to incite you or to instigate you against the Almighty God, to become a rebel against God, or to misguide you to a foreign religion, execute him. Duk wanda ya ƙoƙarin kawar da ku daga addinin Allah, ku kashe shi, in ji Bible. Then it continues. Sai ya ci gaba. If your nearest relative, idan wani makusanci daga cikin danginka, or closest friend, ko daga wani abokinka, abokanka, even a brother, kai hatta ɗan uwanka, son, kai ko ɗanka, or your daughter, ko kuma ɗiyarka, or beloved wife, ko kuma matarka, whispers to you, sai ta yi maka raɗa ga kunne, to come and worship these foreign gods, ka bauta ma wasu alloli waɗanda ba Allah ba, daban, alloli na daban. Do not consent nor listen, kakka yadda kuma kakka saurare su, and have no pity, kuma kada ka ji tausansu. Do not spare that person, kai kakka bar wannan mutum ya wuce, from the penalty, daga hukuncin Allah. Don't conceal his horrible suggestion, kuma kada ka ɓoye abin da ya faɗa maka. Execute him, ku kashe shi, ko ɗanka na, ko matarka, ko ɗan danginka, ko wani wanda a kusa gare ka, ko uwarka ko ubanka. Bible ya ce ku kashe shi. Wato wanda ya zo da ɓanna na ya zo muku wani addini wanda ba addinin Allah ba, ya zo muku da wani ubangiji wanda ba Allah da ya halicce ku ba. The Bible say you should kill him. Your own hand shall be the first upon him to put him to death. Kai da ya yi ƙoƙari ya kawar, kai ya kamata ka fara jiwa tai ya mutu, and all others shall follow, sannan saura su jefe shi ya mutu. Then the hands of all the people, sannan hannun mutane su ma su zo su jehe shi ya mutu. Ashe ba Qur'ani ɗaya ka wannan magana ba. This is what the Bible says. I am reading from Deuteronomy, you know, chapter 5, Deuteronomy chapter 13, from verse 5 to 16. Stone him to death. Bible ya ce ku jehe shi ya mutu, because he has tried to draw you away from the Lord your God, domin ya yi ƙoƙari ya kawar da ku daga Ubangijinku Allah, mahaliccinku, who brought you from the land of Egypt, wanda ya hitar da ku daga ƙasar Masar, the place of slavery, daga ƙasar bauta. Then all Israel will hear about this evil. Dukkan Bani Isra'ila su ji game da wannan abin, mummuna abin, evil deed, and will fear such wickedness, kuma su ji tsorata game da wannan, kada a yi musu irin hukuncin nan. Ka gani? This is what your Bible says. Any person that rebel against the Almighty God and worship a foreign god other than the Almighty God, or worship the real God, should be killed. Any person that come with rebelliousness, atrocities, and disorder should be killed, according to the Bible we are reading here. This is the Bible. Look at it. This is the Living Bible. I still have other Bibles. This is International Version. Any Bible, open your Bible, Deuteronomy chapter 13, from verse 5 to 16, and read it for yourselves. Then it continues. If you ever hear it said about one of the cities of Israel that some worthless rabble have led their fellow citizens astray with the suggestion that they worship foreign gods, first check the fact to see if the rumor is true. Idan kun ka jiya daga cikin garuruwanku na Bani Isra'ila cewa an samu wasu ruɓaɓɓun mutane waɗanda ke kawar da mutane daga addininsu kuma su saba ma addinin Allah. Ya ce ku yi bincike, bincike na ƙwarai, waɗanda ka son su bautar da ku daga wasu alloli waɗanda ba Allah ba. Make proper investigation. Ku yi bincike na ƙwarai. If you find that it is true, in kun ka gano cewa lalle gaskiya ne, that it is certainly that such a horrible thing is happening among you, cewa lalle wannan mummuna abu yana faruwa a cikin ku, in one of the cities, a cikin ɗaya daga cikin garuruwanku, the Lord has given you, waɗanda Allah ya baku, you must without fail declare war against that city and utterly destroy all of its inhabitants. Ku yaƙi wannan garin kuma ku kashe duk wanda a cikin garin, in ji Bible. Duk wanda a cikin garin wanda ya shiga cikin wannan bauta da sabon Ubangiji, the Bible says he should be killed. All the inhabitants of that village or town that involve themselves in the worship of idols or anything other than the Almighty God and rebelliousness against God shall be killed. That is those that rebelled or revolted under the authority of God. And even all of the cattle, and even the cattle, kai ya ce hatta dabbobi kan ku bari. Bible ya ce hatta dabbobi kan ku bari. To ita dabba mi ta yi? Ita ko mi Allah hinta? What is the fault of the cattle that they should be killed? This is what the Bible says. Afterward, you must pile all the booty, sannan ku haɗa dukkan ganimar, into the middle of the street and burn it. Then put the entire city, you know, to the torch. Sannan ku haɗa duk ganimar gaba ɗaya duk ku ƙone ta tsakiyar garin as a burnt offering to the Jehovah. Ku miƙa ta ga Ubangiji, wato ku ƙone ta. This is what the Bible says. Any Christian that can refute this? Akwai Christian da zai zo ya yi magana akan wannan? Wace ce ta fi sauƙi? Waccan aya ta Qur'ani, which one is simple and simplified and easy and justifiable? The one in chapter 9 verse 29, waccan ta cikin Suratul Tauba aya 29, ko wagga, ko wagga, wace ce ta taho da tsanani? Go and make that discretion. Go and make that judgment. Ku je ku yi hukunci da wannan. Alex Babe and your fellow Christians and other pastors, I'm talking to you. Go and read Deuteronomy chapter 13, verse 5 to 16, and see what your Bible says. Ka ga abin da Bible ɗinka ya faɗi. And make your own conclusion. Who are the troublemakers? Who are the troublemakers? And if you say that it is from the Old Testament, in ka ce ai daga Old Testament ne, ai in Matthew chapter 5 verse 17, Jesus said he did not come to condemn the law of Moses, the Old Testament, but he came to fulfill them. Yesu ya ce bai zo ya lalata ko ya gurɓata ko ya ƙi yarda da abin da ke cikin tsohon alkawari ba. He came in order to fulfill them. Ya zo ya cika su. Shi ma Jesus ɗin zan zo in faɗa ma abin da ya ce. I will come to the person of Jesus for you to hear what he say with his own mouth. Alex Babe, the American Christian who came all the way from America to create problem in Nigeria. The DSS should not allow this man to go free because many people were butchered and killed because of his incitement, instigations. It's not even a Nigerian. Shi ba ɗan Najeriya ba ne, amma saboda comment ɗi ne da ya zo ya tara wasu Kiristoci, wasu ba su da aiki, and incited them, yana ingiza su su tafi su yi yaƙi don a yi balkanizing ɗin ƙasa, a lalata, a gurɓata ƙasa. He should not be allowed to go free.
And even those that accommodated him, da waɗanda sun ka bashi mafaka. I will continue, zan ci gaba. I will go to part 3 now. Yanzu zan je part 3. Ku saurara, zan je part 3 yanzu, insha Allah. Thank you very much.